Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya kai ziyara ga shugaban ADC Senator David Mark a daren ranar Alhamis. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya kai ziyara ga shugaban jam'iyyar ADC David Mark a daren ranar Alhamis. Wannan ziyara ta zo a daidai lokacin da ake ci gaba da raɗe-raɗen cewa Jonathan na iya shiga takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Rahoton Daily Trust ta bayyana cewa akwai alaman ziyarar na da alaka da mu'amala mai kyau da ke tsakanin David Mark da Jonathan. Ziyarar Jonathan ga Mark ta biyo bayan taron farko na kwamitin koli na jam'iyyar ADC da a gudanar a Abuja. Wannan lamarin ya kara hura wutar hasashen cewa tsohon shugaban ƙasar na iya shiga haɗakar ta ADC yayin da ake kira ya fito takara a gaba. Wasu daga cikin jigajigen jam'iyyar adawa sun riga sun fara zawarcin Jonathan don ya shiga takarar shugabancin ƙasa, inda ake so ya fuskanci Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Goodluck Jonathan ya riga ya yi wa Najeriya mulki kafin ya sha kayi a hannun marigayi Muhammadu Buhari. Idan ya sake sayawa, zai iya yin wa'adi guda kawai. Saboda kundin tsarin mulki ƙasa bai yarda a yi fiye da hakan ba. David Mark, wadda Jonathan ya kai wa ziyara, shine shugaban majalisar dattawa lokacin mulkinsa. A wancan lokacin dangantaka mai ƙarfi ta haɗa su, musamman lokacin da majalisar ta ba Jonathan damar zama shugaban riƙon kwarya kan rashin lafiyar Umar Musa 'Yar'aduwa. Ko da yake ba a bayyana ainihin manufar tattaunawar ba, masana harkokin siyasa na ganin cewa ziyarar ta kara jefa haske kan yiwuwar Jonathan na dawowa fagen siyasa gadan-gadan. Akwai masu ganin cewa ADC na iya zama sabon dandamali gare shi, musamman idan aka samu matsala a cikin PDP. Jonathan ya yi wannan ziyara ne bayan dawowarsa daga Ghana, inda gidauniyarsa ta shirya wani taron dimokuraɗiyya. Ya wallafa a shafinsa na X cewa, "Mu haɗa hannu wajen kare dimokuraɗiyya domin ita ce hanya mafi inganci da tabbatar da zaman lafiya, tsaro da ci gabar nahiyar Afirka." To ma sauraro, ka kuma manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.